Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Kamar dai yadda muka saba, wannan tasha tana kawo muku labarai ne wanda suka shafi fitattun jaruman Kannywood, wanda a yau kuma mun kawo muku jerin 'ya'yan wasu fitattun jaruman wanda suka girma matuƙa. Hakan ya sa mutane suke ganin cewa ya kamata a ce wasu jaruman sun kame kansu sun kuma natsu daga yin wasu abubuwan da ka iya ja musu zagi ko kuma wani hakan. Kasancewar a yanzu fa girma ya kama su ba kamar shekarun baya ba da suke da samartaka. Domin yanzu akwai 'ya'ya manya a gabansu kuma dukkan abin da suke yi suna gani da idanunsu. Kuma ko da wani ya soke su kan wani abu da suka yi, to fa 'ya'yan nasu ba za su ji daɗin hakan ba. Domin a wata tattaunawa da BBC Hausa suka yi da ɗan jarumi Ali Nuhu wato Ahmad, ya bayyana musu cewa shi fa sam baya jin daɗin irin abubuwan da mutane suke faɗi akan mahaifin nasa. Wanda hakan ya nuna cewa fa a yanzu hankali ya zo mashi kuma ya san ciwon mahaifinsa. Ga dai jerin hotunan 'ya'yan nasu nan kamar haka. Masu sauraron mu, kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.